Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku Homie Technology. A yau insha Allah ina so zan nuna maku wani application mai matuƙar amfani. So amfanin wannan application ɗin anan shine, kamar kai ne kake so zaka siya waya amma wadda ba sabuwa ba. Ka gane? Saboda idan sabuwar waya ne zaka siya, kun ga ba wai lallai dole sai an kunna muku kun ga da komai da komai, ko ba gaskiya ba. So amma ya kasance kuma ba za a baku a ce dole ku yi testing, ku yi menene, ku yi menene ba, saboda guarantee ce. Ku gane? So wayan da ake magana a nan shine kana so zaka siya waya like second hand, ko kuma abokinka ne yake so zai siya second hand. So idan a wata cewa abokin naka ne yake so, to kuma kun ga idan kun je za ku dudduba ta ne, akwai wasu abubuwa wanda bai zama lallai ku gansu ba, ko ba gaskiya ba. Za ku iya ganin wasu, wasu ko ba za ku iya ganin su ba. So kuma ku yi tunani a nan shine, shi fa wanda yake so ya siyar wayan nan maybe matsala ce ta kuɗi ta kama shi, ko kuma a'a ba matsala ba ce ba, ya ga wayan ne ta ɗan kwan biyu, to kuma sai ya ga wata ta fita yana so ya canji. Wata kuma wani kuma zai kasance wayan tana da matsala a cikinta, amma kuma duba Allah ba zai taɓa iya faɗa muku gaskiya abin da yake damun ita wannan wayar ba. Kun gane? So idan kana so ka san ainihin ita kanta wayar da abubuwan da zaka iya gani da wanda ba za ka iya gani ba, so akwai wani application za ka yi amfani da shi. A taƙaice dai ana so ka je nan Play Store, sai ka za mu je Play Store, sai ka shiga Play Store haka. So kun ga ga wani na ma riga na yi searching ɗinsa, device info. Bari in koma baya. Za ka rubuta device info. Gashi, sai ka yi device info. Gashi da ka yi searching za ka ga links ɗinsu, kun gansu, kun gansu. So amma mu bara za mu shiga wannan na ɗaya ɗin nan. To already mun riga mun install ɗin shi, sai mu yi open. Okay, to tunda karon farko ne muka buɗe shi, za ku gani wannan fuskar na farko, sai ka start now, sai ka danna start now. In ka danna start now, wannan tallan dama zai bayyana, so sai ka yi close nashi. Bayan nan wannan shine dashboard, ma'ana farko yanzu muna cikin dashboard. Kun gani? Ku kula, dashboard, device, system, CPU, location, network, storage, battery, display, camera, sensor, app. A ƙarshe ga test. So yanzu abin da muke buƙata a nan, ko kuma abin da muke so mu sanar da ku a nan shine yanzu muna dashboard, kun gane? Farko ga sunanta Infinix Note 8i, Android version, kun gane? Ma'ana Android 10Q, Android 10Q gashi nan dai nan ɗin nan. So sai kuma ga abin da ya shafi ɓangaren wato RAM. Kun gan shi, ga yanayin yanda yake tafiyansa da sauran shi. Ga CPU core ɗinta, core 1, core 2, core 3, core 4. Ga shi har zuwa dai 8. Ga wato internal storage, ma'ana memory da yake kanta, kun gan shi, ga lambobinsa. Ga battery, ainihin wannan yanayin ƙarfin shi, ga kuma temperature nashi. Alright, ga sensor 20, all apps da suke a ciki, ga shi nan yana da 436, ma'ana application 400 da wani abu. Kun gan su? So abubuwan fa suna da yawa, yanzu duk ba ma nan ba, mu koma baya. So sai mu zo, tunda muna dashboard, sai mu shiga device. Kun ga ga device. So ga model, duk dai in ko ba hankula ga su saboda komai da komai. To duk abin da muke so mu sanar da ku a nan shi ga system, kun gani? Ga CPU, sai mu shiga CPU. To mu tsallake nan guririn network. Kun ga ga network, ga irin layin da yake a ciki da dai sauransu. Storage, in kun je storage gashi, kun gane? So battery, Wannan shine abin da ya shafa. Idan ya kasance cewa shi batir ɗin nan bai da kyau, to a nan za a nuna maku a rubuce. Kaga ga ainihin ƙarfin batirin 520, ga health ɗin shi, wato good. Ga shi power success battery, kamfanin shi, ga voltage da sauransu. Sai display. Display ma'ana ƙarfin dukkan abin da ya shafi screen da touchpad da faɗinsa da sauransu. Ga shi nan gurin. Camera. Ku kula, yanzu muna camera mun shiga. To ga shi nan, if the megapixel count show is wrong, that means your device manufacturer has limited, right? The access the camera for third party apps. Also, even if your device has more than one camera on one side, Android OS identifies them as a signal camera for that site. So sai mu shiga, gashi. Kun ga yanzu mun riga mun buɗe wannan. Ga camera na baya 11.8 MP dash back, kameran baya kenan. Ma'ana shine wannan ƙarfinta da yanayin quality nata da hasken ta, wannan shine lambobin nashi. Ga front camera 8.0. Kun ga ana nufin cewa kameran baya ya fi na gaba haske da sauransu. Kun gane? Sai mu shigo ɓangaren sensor. Ga sensor. A sensor ga shi wani accelerometer ga shi. So ga wannan ɗinsa, kun gan shi. Ga dai lambobinsa. Har ila yau ba mu so babban dalilin da ya sa muka yi amfani muka yi maku wannan ba. Ga apps ɗinsu. A taƙaice dai kawai sai mu shigo test na ƙarshe kenan. Shi wannan test ɗin abin da yake magana a nan shi ne, sai ku zo gurin display, ga hoton wannan display ga shi. Screen grayscale test. So the more grayscale you can see the battery, the screen effect. Kun gane? Sai ka shiga na farko. Kun gani? Sai ka taɓa. Wannan ɓangaren screen kenan, kana so ka testa ka tabbatar da lafiyar screen. Saturation test, sai ka shiga. Kun gane? Abin da duk wannan abin yake nufi, shin idan screen ɗin yana da wani matsala ko ya ɗan tafi kaɗan ko ya yake, duk dai za ka gane. Kula da wannan wasu lambobi ne har zuwa 28, right? Sai ka taɓa koma wani gida. Idan yana da wani marking ko wani alamun matsala za ka gane. Ka gane? Yanzu duk wannan lambobin farin ya fita, yanzu baƙi ya fito. To duk inda yake da wani matsala za ku gani cewan ya nuna. Kun gane? Sai mu back, sai mu shiga color, ga color nan. So yanzu wannan color ɗin, kun gane? Idan yana da matsala ma again shi screen ɗin fa nake muku bayani akai. Idan screen ɗin yana da matsala, nan ma dai sai kana taɓawa za ka kala tana canjawa, ka gani? To misali ya ɗan fashe ko kuma yana neman kaman zai ɗan fara affecting, kaman wani abu yana neman ya ɗan fara sa screen yana da wani rauni, to ana za ka gane ga color za ka gani. To a jikin color ɗin za ka gani in kaman ya ɗan fashe ko ta ɓangare ne ma za ka gani. Gashi kun ga white, kun gani? So normal. Sai kuma zo wurin touching, ma'ana shi mun fita ɓangaren screen za mu zo ɓangaren touching kenan. Ma'ana wannan tunda shi screen daban yake, touchpad yana kan screen. So idan touchpad ɗin yana ɗan matsala a nan shi kuma za ka gane. Saboda akwai touchpad ɗin za ka ga cewa bai tsage ba amma kuma yana da matsala wani ɓangaren. So ta za a yi ka gane wannan matsala? Sai za ka ɗora hannunka sai ka ja layi, ka gane? Za ka gani. To wannan rubutun da yake wani zai yi tunanin shi me wannan, me amfanin wannan rubutun? In ka ɗora hannunka kar ka ɗauke, kawai ka ja. Duk inda baya yi za ka ga gurin ya, za ka ga misali, bari in maka misali. Yanzu na ja, na ɗauke hannuna, na ja gaba. Kun ga yanzu akwai space tsakanin wannan layin na farko da wannan layin. Wannan rashin rubutun inda na ɗan yi gap yana nufin idan gurin touchpad ɗin yana da matsala, rubutun ba zai kawo gurin ba, zai tsinke. Kun gane? Shi ne amfaninsa. Sai ka ja, Bara mu ja daga sama, kun ga zuwa ƙasa. Kawai za ka ja ne, ka gane? Ku kula. Za, sorry, mu ja haka. Kun gane? Za mu ja duk inda touchpad ɗin yake da matsala, wannan layin namu za ka ga zai tsinke dai, kun gane? Misali mun ja haka, sai mun zo nan akwai matsala, za ka ga kawai gurin ba zai, wannan baƙin ba zai fito ba. Da fatan kun fuskanci karatu na. To da wannan hanyar dai ne dai za ku na testing ɗin wayan da za ku siya saboda gudun matsala. Kun gane? Yanzu dai hakan yana nuna cewa touchpad ɗin wannan wayan dai normal yake, bai da wani matsala. Kun gani? Kun gani? Sai mu koma baya. Again kuma za mu ƙara koma wurin multi-touch. Gashi. Ku kula, wannan max number ɗin nan da current number, wannan ma'ana max zero number da ke nan gurin. Wani touch ɗin ƙarfinsa yana da number 3, wani current ɗin yana da number 4 ko da dai wani ɗinsu. To mu bara mu testa, sai ka ɗan taɓa haka, za ka sa yatsa guda biyu. Ka gane? Za ka sa yatsa guda biyu kana wannan ɗinsu. To ka gani? Abin da ya fito a nan max ɗin nan, wannan zero ɗin, idan number 3 ne a current ɗin nan, shi ma number 3 zai nuna. Idan a max ɗin nan number 2 ne ya fito, shi ma a nan number 2 za ga ya fito. Yana nufin cewa ƙarfin touchpad ɗinka shine wannan number. Kun gane? Daga nan ba zai wani wuce ba. To insha Allahu ta wannan hanyar ne za ku bi ku testing ɗin wayan ɗin da take da matsala, za ku gane. So sai kuma again yanzu muna testing ko, sai ka ja sama. In ka ja sama, ga wani ɗan list da inda aka sa flashlight, loudspeaker, air speaker, air proximity, light sensor, vibration, Bluetooth, fingerprint test, Bluetooth up button, Bluetooth down button, right? So ku gafarce ni, ina ɗan mura ne fa. Sai ka shiga flashlight na farko kenan. Ku kula, idan fitilan ba ta da matsala, da ka shiga kai da kanka, ku duba ku gani, gashi nan a rubuce aka ce is a flashlight working? Kun gane? Again gashi inda aka rubuta an yi wani good da green, wannan nan kuma an rubuta an yi alaman cancel da ja. Idan tana aiki ai idon ka zai gani, kuma za ta kawo daga baya. Kun gane? Sai ka danna good in tana aiki, tunda sun tambaya ne suka maka, sai ka danna good. Kun gane? Ga speaker, idan ka shiga speaker zaka ji ta yi ƙara, in ma tana matsala zaka ji za su maka wannan. Ka gane? Aka ce gashi yanzu aka ji tana yin ƙara. Aka ce make sure the sound is not turned off. Audio is playing. Can you hear it? Aka ce ka tabbatar cewa the phone sound is not turned off, ma'ana ka tabbatar cewa wannan ƙaran na wayan kada ya wannan. Aka ce audio is playing. Kan yi, aka ce nan kuma wannan rubutun ƙasa aka ce audio, ma'ana ƙaran na audio yayi aka yi play ɗin, shin zaka, can you hear it, shin zaka iya sauraron sa? Sai ka danna good in kana jin shi, in baka jin sai ka danna wannan alaman cancel ɗin. Kaga wannan ka testing ɗin shi ba matsala. Sai kuma ɓangaren speaker na wannan na kunne kenan. Kun gane? Make sure the sound is not turned off. Kamar dai wancan sun ƙara tambayan ka, in kana ji sai ka ce irin speaker nan na wanda in kana magana da mutum zaka riƙa sauraren shi, ba wanda zai saurare ka ba. Sai ka ce sai ka danna in kana ji. In bai da matsala sai ka danna wannan good, in yana matsala sai ka danna na. Ka gane? Sai ka danna. Kaga mun yi testing flashlight, loudspeaker, air speaker, saura again wannan kuma shi ma ɓangaren ears, cover the ear above the display. Is the illustration change? Gashi. So amma da yake alright, shikenan. Aka ce ma'ana wai kaman ka sanya wannan wayan naka a jikin wajen kunnenka ka ji shin yaya kake jin yanayin ƙaran. Idan ka ji normal ne kawai sai ka danna nan. Kun gane? Sai ka zo light sensor. Wannan cover the area above the display, is the volume change?
Kun gan shi? Shi ma in ka je normal daidai, ka dai tabbatar da wayan naka normal ne. So sai ka zo vibrate. Kana taɓawa ma, can you feel the phone vibrate? Ma'ana shin wai kana iya jin irin vibrate ɗin ai tana hannunka da ta yi vibrate za ka na ji ko? Sai ka danna good. Kaga saura me? Saura Bluetooth. Ehe, wow, ku kula, mun shiga Bluetooth, amma kuma Allah da ikon sa ya ɗan kana shiga ɗan saƙonni za ka ga yayi searching, sai ga ya buɗe. Ma'ana cewa shi ma Bluetooth gashi test passed, ma'ana an yi passed ɗin wannan test ɗin. Sai ka danna done, Bluetooth normal yake. Fingerprint gashi, sai ka taɓa. So shi idan ka bar misalin mai wayan yana nan ya sa fingerprint, sai ya taɓa. A gane? Ko kuma kai wannan gashi. Afuwa, a nan nawa ne na ga yawa. Kun ga ya riga ya wuce. Kun gane? Masha Allah. A gafarce ni, mura fa nake, dan Allah kada ku ji wani wannan. So ga kuma ɓangaren volume, sai ka shiga nan volume na wato na sama kenan. Ka gane? Aka ce press volume up key, do you get any feedback? Gashi za ka gani aka ce ka taɓa volume na sama. Da ka taɓa za ka type vibrate. Kuma a kula ga wajen plus nan za ka gani ya ɗan yi motsi, alamun kaman, kun gani? Kuma za ka type vibrate, alamun cewa normal ke da yana aiki. Kun gane? Sai ka wannan. Sai kuma ka zo volume down, sai ka taɓa. Shi ma aka ce press the volume down key, do you get any feedback? Suna tambayan ka shin ka taɓa wannan volume na ƙasa, shin shi ma ka yi wani ji wani wannan, so cewan bai da wani matsala, sai ka danna volume down. Kun gane? Masha Allah, normal. So kaga yanzu wa'annan mun riga mun wuce da su. Ina ga shi kenan. Yawwa, ina sa ran iya abin da za a iya nuna maku kenan a cikin ko game da wannan application ɗin. So ta hanyar haka ne za ka gane wayan da take da matsala da wayan da bata da matsala a yayin da za ka siya waya da take wayan, ko kuma in ce yayin da za ka siya wayan da wani ya amfani da ita, kai kuma ka gani ranka yana so, kana so ka siya. So da Allah muna roƙo alfarma da ku danna mana alamar subscribe, like, share, shine zai baka daman samun dukkan wasu bidiyo namu da muka ɗora. Mun gode. A huta lafiya.